Har yanzu Amurka ba ta yarda Iran na da ƙarfi ba, yasa tana so ta gwada kwanjinta a kan mashigar Hormuz, inda shugaban juyin juya halin na Iran, wato Mujtaba Ali Khamenei, ya tura masa sako ta hannun kakakin rundunar sojojin na Najeriya, inda yake jaddada masa cewa, kamar yadda kuke gani a wannan wasiƙa tasa, yake jaddada masa cewa Isra'ila, Iran ba za ta nemi Isra'ila da yadda ko ta yadda ma Lebanon ta shiga wannan tsagaita wuta ba. Matukar Iran tana buƙatar tsagaita wuta, to ita ta fara neman tsagaita wutar, amma tunda ita ta fara neman tsagaita wuta, to dole ne a sa da Lebanon ɗin. Inda mataimakin shugaban ƙasar na Amurka ya jaddada cewa an ci nasara ba a ci nasara ba a yaƙin da suke. Ya kara da cewa lalle Iran tana da ƙarfi da za ta iya hana kowa da kowa shiga mashigar nan ta Hormuz. A cikin wasiƙan nasa, Mujtaba Khamenei ya ƙara jaddadawa Amurka cewa idan za su jefa makamai masu linzami 1000 nan da shekara 10, yace suna nan ɗaya kowanne bayan ɗaya yana maida suna, ma'ana suna replacing ɗinsa kowanne ɗaya. Idan suka jefa 1000, za su maida 1000. Yace wannan makamai ne suke da shi tari da yawa wanda suna replacing ɗinsu da wasu muggan makamai da suke tanade da shi. Ya ce duk wani cizo da Amurka take yi yanzu, to ba za ta tsorata Iran ba matuƙar ba an cika mata sharaɗanta ba. Saboda wannan sharaɗan da Iran ta gindaya cewa lalle ne masu yawa ne. Inda ya kara da cewa dole ne, dole ne a tsagaita wuta tare da Lebanon, ba wai ita iya kaɗai Iran ɗin ba. Ya ce Lebanon tana daga cikin waɗanda suke taimaka mata wajen kai hare-haren da suke kaiwa da kuma dukkan wani abubuwa da suke yi. Saboda haka dole ne a tsagaita wuta tare da Lebanon, duk da Isra'ila ba ta son hakan, ta tsaya tsayin daka domin kare wannan manufa na Iran cewa lalle ba za a tsagaita wuta da Lebanon ba. Ita ma su ma Iran sun tashi tsaye suka ce dole ne sai dai da Lebanon ɗin. Inda ministan harkokin waje na Iran ya kara da cewa a cikin yarjejeniyar da suka tsagaita, ya ce sun cimma nasara ganin inda suka nemi a saka musu kuɗinsu naira biliyan 6 da aka riƙe a Koriya ta Kudu kenan da za a kawo musu. Ya ce wannan ma nasara ne a gurinsu inda suke karɓan kuɗi kuma ta wannan mashigar ta Hormuz. Ya ce wannan duk riba ce a gurinsu ta inda za su iya maida wannan. Wannan yana nuna irin faɗuwa da kuma darajar da Amurka take da shi yana raguwa idon duniya, inda ƙasashen yamma sun ƙara tabbatarwa kansu cewa lalle ita Amurka ba za ta iya kare su ba, gwara ma ta kwashe sansanoninsu na sojoji a Gabas ta Tsakiya gabaki ɗaya saboda ba su da amfani. Inda duk da hare-haren da Lebanon take kaiwa ma ba su iya kare mata ba, ballantana kuma na Isra'ila. Inda ya kara da cewa lalle su ma Lebanon suna da ƙarfi wanda suke iya fafatawa, manyan makamai da suke amfani da shi ma ya mafi na gwamnatin ƙasar. Ya kara da cewa to su ma dole ne a tsagaita wuta tare da su. Ba za a tsagaita wuta ba matuƙar dai ba da Lebanon aka sa ba. Sun kara da cewa lalle ne Amurka ta karɓi wayannan sharaɗan ko kuma a ci gaba da yaƙin ko nan da shekara 10 suka ce. Sa'annan ma shugabannin na Iran sun kara da cewa su sun shirya wannan yaƙin sama da shekara 40, saboda haka dole ne su tashi tsaye, wanda yake nuna cewa kashe shugabanninsu ba shi ba ne zai sa su faɗi. Kashe shugabanninsu ba shi ba ne zai sa ba za su ci gaba da yaki ba. Ya sa har yanzu suna kan bakansu na wannan yaƙin, inda ya cewa babu gudu ba ja da baya, dole ne a cika musu muradansu, inda kuma hadda Lebanon. Wannan jagoran shugaban sojojin na gwamnatin Lebanon kenan, yake shi ma yake cewa Iran ta yi musu lugudan wuta babu kakkautawa a wannan safiyar ta Laraba, inda suke cewa to dole ne su ma su shiga ƙarƙashin wannan yarjejeniyar tsagaita wuta da ake so a cimmawa. Yace kuma ya roki Amurka da ta karɓi wannan jadawalin na Iran, ta yi haƙuri da wasu, ta karɓi wasu. Wannan kuma Amurka na ganin faɗuwa ne tunda sun je sun yi propaganda su a gaban mabiyansu a can Amurka, to kuma ba zai yiwu a je a sake warware wannan propagandan da ake ta yi ba. Yasa suka ce ba za su karɓi wannan jadawalin na yarjejeniya ba, lalle ne su ci gaba da yaƙi kawai, inda shugaba Donald Trump ya tura dakarun sojojin ruwa zuwa mashigar nan ta Hormuz, inda ya ƙara jawa China da Amurka kunne kan kada Su dinga taimakawa Iran da abubuwa na intelligence da makamai da sauran abubuwa wanda zai taimaka musu wajen yakar Amurka a Gabas ta Tsakiya.